A yau ne gidauniyar Daɗin Kowa masu gudanar da wasan kwaikwayo a tasha Arewa 24 suka karrama Alhaji Aminu Zila Bichi da lambar girmamawa ta uban marayu saboda ƙoƙarinsa na yin hidima da tallafin al'umma, musamman marayun. Taron, wanda ya gudana a rufaffen ɗakin taro na makarantar Bichi Academy, ya samu halarcin manyan jaruman 'yan wasan drama na Daɗin Kowa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kabir Makaho. Da yake jawabi tun da farko, Alhaji Kabir Makaho ya ce sun karama Alhaji Aminu Zila Bichi saboda azamarsa na taimakon mutane, musamman marayu.
Wanda muka je na taimakawa marayu da dukkanin sauran wani wanda yake da rangwamen ƙarfi. To wannan ƙungiya ta mu ta Alherin Daɗin Kowa Foundation, wato tana ƙoƙarin ta ga ta ƙarfafa masa gwiwa, ta karrama shi da ɗan wani abu wanda ya shafi certificate, dan a tabbatar a nuna ma duniya cashe ba yayi ba ne don duniya ta sani, amma ka san aka ce shi aikin alheri ba ya koyuwa.
Alhaji Abdullahi Shehu Bichi, wanda tsohon shugaban hukumar kwashe shara ne, ya halarci wajen, ga kuma abin da yake cewa.
Muna fatan alkhairi, Allah ya zaburar da al'umma da yawa su ɗauki halayya irin ta Alhaji Aminu domin al'umma ta ci gaba.
Ɗaya daga cikin abokan tafiyar Alhaji Aminu Zila Bichi ya yi bayanin cewa daman dai a kowane lokaci wannan gidauniya na ƙoƙari na ganin cewa ta taimaki al'umma, da aka yi ce bai mamaki da karama shi ba.
Ya umarce ni da cewa in Allah ya da daga wannan shekarar karatu da aka fara, za a bincika, za a nemi yara marayu wanda aka tabbatar marayu ne, za a ɗinka musu uniform na makaranta.
Da yake jawabi, Alhaji Aminu Zila ya yi godiya ga girmama shi.
Matsayina na uban marayu da wannan ƙungiyar Daɗin Kowa ta bani, ina gode Allah subhanahu wata'ala, wanda ba ni na nema ba, su suka zo suka nema cewa lallai ya kamata a ban wannan matsayi na uban marayu. To na gode Allah, ina godiya kuma duk wanda ya halarci wannan taro, na gode, Allah ya saka mai da alheri, Allah mai da higiyar lafiya.
Mai rahoto Kabiru Inuwa daga BRTV, wato Bichi Radio and TV.